Mahaifa da namu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya
Yake cewa tambaya ga malam. Malam, idan matafiyi ya iso garin da zai je, shin zai iya haɗa azahar da la'asar a lokaci guda ya yi, ko kuma kowanne zai yi a lokacinsu? Ya ce uhibbuka fillah, Shitu wato Lawal 'Yan Doma daga jihar Katsina.
Abin da ya shafi sallah, in muka duba cikin Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, volume na 4, shafi na 367, ya amsa wannan tambaya da cewa a magana mafi inganci zai cika sallah ne, kuma zai kowace sallah akan lokacinta. Sai dai idan ya zama ya zo dab da lokacin la'asar ne bai yi azahar ba, to sai azahar ya yi la'asar. Ya ce kuma wannan shine fahimta ta Malikiya, ita ce fahimtar Shafi'iyya, ita ce fahimtar Hanafiya. Waɗanda suka saba wannan kawai Hanabila ne. Har ma yake cewa duk da dai su a Saudiya sun fi karkata ga Hanabila, to a wannan wurin maganar Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya shine daidai, ba fahimtar da Hanabila ke kai ba. So ala ayyi halin, akan abin da ya shafi kasuru na sallah, idan mutum misali yanzu ya tashi daga Abuja ya je Kaduna, ya isa Kaduna ƙarfe 2 na rana misali, wannan ƙarfe 2 lokacin muhtarin azahar ya fita ko bai fita ba? Ƙarfe 2 lokacin azahar ya fita ko bai fita ba? Magana mafi inganci bai fita ba. So abin da malamai suka rinjayar a nan wurin shine zai yi wannan sallah a matsayin sallan me? A matsayin sallah raka'a huɗu. Zai yi ta a raka'a huɗu. Idan kuma ya zama bai isa ba misali, ko kuma mu ce zai a raka'a huɗu, amma kaddara kuma cewa ya manta bai azahar ba, sai ya isa Kaduna ƙarfe 5 ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 lokacin da azahar ya wuce, yana isa sai zama azahar ta kama shi a hanyar Abuja zuwa Kaduna, amma ƙarfe 7 sai gashi a Kaduna, sai ya tuna af, ai ban yi azahar ba saboda mantuwa, raka'a nawa zai yi? A nan zai yi biyu ne ba huɗu ba. Saboda ai inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kamar yadda yake Nisa aya ta nawa? Ƙarshen 103. Kuma hadisi ya ce man nasiya ani sala aw nama anha falyusalli idza zakaraha, hadithin Tirmidhi. Manta sallah ko yayi bacci daga gare ta, lokacin da ya tuna to zai rama sallan ne a irin halin da ya samu kansa. Wato idan sallar ta kubuce kana cikin mota a halin tafiya ne, so ko da bayan sati ka tuna, to za ka rama ta ne a wannan halin ƙasar din. Don haka Ibnu Usaimin rahimahullah ke ce akwai wato halaye guda huɗu da ke faruwa, mu kiyaye su. Hali na farko shine sallah ta kubuce maka, ka manta ta baka yi ba lokacin ta ya fita, kana halin tafiya. Idan ka isa inda za ka je ka, za ka rama ta a halin tafiya ne. A zahar, la'asar, isha zai zama raka'a biyu. Ko kuma sallah ta kubuce maka kana halin zaman gida, misali kana Abuja a yau, sai Allah ya mantar da kai akan azahar ba ganganci ba. Gobe ka kama hanyar tafiya Katsina da mota, sai ka tuna cewa jiya baka yi azahar ba a Abuja. Kana cikin halin tafiya sai ka yadda zango a Kaduna za ka yi sallah, a nan za ka rama raka nawa? Raka'a huɗu, don kana zaune a gida ta kubuce, ba na halin tafiya za ka rama ba. Sai ka yi rikolin a halin da ta kubuce mun, shin a halin tafiya nake ko zaman gida? Tun da zaman gida ne, to ko da yanzu kana tafiyan za ka rama ta ne a halin zaman gida ɗin, ba a halin tafiyan ba. Sai ka yadda zango akan hanya, to sai ka rama ta duk da kai matafiyi ne. Amma a zahar ta ranar kuma in ta kama ka hanya sai ka yi ta a matsayin ƙasar ita kuma. Mafhum? Tayyib. Na uku, sallah ta kubuce maka kana mazaunin gida, sai ka tuna ta a zaman gida, za ka yi raka'a nawa? Hudu. Sai sallah ta kubuce maka kana halin tafiya, sai ka tuna ta a halin tafiya. Mafhum? Tayyib. Anan za ka yi raka'a biyu. Waɗannan su ne halaye guda huɗu da suke iya faruwa na kubucewar sallah da kuma halin da ka samu kanka. Ina fatan an gane. To wallahu ta'ala